ولا عدوان إلا على الظالمين. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa bisa ƙaddarawarsa ya kamu wannan rana ta Juma'a. Yau ina ga ko 20 ne ga watan Rajab, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara tana 1447, wanda ya zo daidai yau muna 9 ga watan 1, muladiyar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam 2026 idan ya tabbata. Babu shakka, ‘yan uwa masu albarka, kamar yadda aka gabatar da cewa wannan wato tattaunawa ce ta tunatarwa akan abin da ya shafi aure, saboda taya ‘yan uwa farin ciki da murna na samun ƙaruwa na aure. Babu shakka maudu'i ne mai muhimmanci da ya kamata a faɗakar da matasa. Idan muka duba duniyar yau, ƙalubalen ba wai ɓangare ɗaya ne ba. Malam ya yi magana akan cewa akwai wanda ba sa yin aure saboda tsadar auren, abubuwan da aka sa na auren ya yi yawa, to ba su kaɗai ba. Akwai wanda ba sa son yin auren saboda wani abu da suka gina wa zuciyarsu na more yaran mata kawai ba tare da aure ba. Domin akwai yanzu matasan da suna da kuɗin da ko da mata biyu ne za su iya aura, amma ba za su yi haka ba saboda mai sun saba su je su yi shamfakiya, a yi gama rayuwar banza, shikenan sai a gudu. Da an yi magana aure guduwa za a yi. To su ma wannan ɓangaren suna nan. Kuma duk ƙalubale ne da ya fuskanci su matasan ba su san matsayin aure ba. To da haka a wannan wato matashiyar magana zan kasa abin kamar kashi biyu zuwa uku. Na farko za mu fahimci menene shi aure ɗin, matsayin aure. Sannan na biyu akwai ladubban aure. Sannan kuma akwai manufarsa. Da haka insha Allah ‘yan uwa, idan muka tafi kai tsaye akan matsayin aure, aure ibada ce. Idan muka ce ibada shine ana nufin bauta. Ita kuma bauta, kamar yadda malamai suke ta'arifinta, ɗaya daga cikin malaman musulunci ya ce ita bauta, ya ce ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal a'mal adh-dhahira wal batina. Wato abin da yake zama bauta shine, malam ya ce suna ne gamamme na dukkan abin da Allah ya yarda da shi kuma yake son sa, ko yake son sa ya yarda da shi. Wannan abin magana ce ko kuma aiki, a bayyane ka yi shi ko a ɓoye, wannan abin ana kiransa bauta. Wasu malaman kuma suka ce bauta ita ce fi'ilil ma'amurat wa tarkul mahzurat, aikata abin da aka yi umarni da kuma barin abin da aka yi hani, wannan ana kiransa duka bauta. Shi yasa aiko Annabi Adam bauta yayi, shigar da shi aljanna, aka ce ka ci abin da duk ka gani na aljanna, sai aka yi masa umarni a matsayin bauta. Aka ce kuma karkar kusanci wannan itaciya, shi ma a matsayin bauta. To da haka wasu malaman suka ce ita bauta shine ka yi abin da aka umarce ka, ka nisanci abin da aka hane ka, shine bauta. To da haka aure bauta ne, shi yasa ma malamai suka ce bauta tana samun wasu abubuwa guda uku. Abu na farko tana samun umarni, abu na biyu tana samun sharadi, sannan abu na uku tana samun manufa. Duk bauta in dai bautar Allah ce zaka same ta ta ƙunshi wannan.
Sai dai a babin manufa zai iya zama ita manufar ka santa ko baka santa ba dai, amma dai akwai manufa. Dan shari'a takan yi bayanin wani daga cikin wato manufar aikin da aka ce kai na bauta, wani kuma ba za a bayyana maka ba. To da haka aure ya ƙunshi wannan, ya ƙunshi umarni, ya ƙunshi sharaɗi, sannan ya ƙunshi mai manufa ta aure ɗin. To da haka kai tsaye insha Allah za mu tafi cikin aya ta 4, ko mu ce sura ta 4, a cikin ta mu tafi aya ta 3, shine suratul nisa'i. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi umarni ya ce fankihu ma qabalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Fa in kiftun alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanikum zalika adna alla taqulu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fankihu ma qabalakum, ku aura abin da ya muku daɗi ko abin da kuke so, minan nisa'i, daga mata. Mana mata da aka jero maganar marayu mata, sai aka kawo magana aure. Shine aka ce ku aura daga matan da suka kwanta muku, kuna son su suna son ku, biyu biyu, uku uku, huɗu huɗu. Sannan kuma aka ce in kun ji tsoron ba za ku gudanar da adalci tsakanin wannan gidajen aure ba, ma'ana biyu ko uku ko huɗu, sai aka ce fawahidatan, ku tsaya da ɗaya. Allah ta'ala ce ɗayar ma in ya zancewar ba za ka iya gudanar mata da adalci ba, sai aka ce to ka riƙi abin da damar ka ta mallaka. Wanda malamai suka ce in lokacin bayi ne sai ka yi sadaka, sannan kuma a yanzu azumi za ka yi ta yi, tunda a yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara haka da azumi. To da haka ƴan uwa, wannan ayar da muka kawo shimfiɗa a kanta, idan muka duba ta, ta yi umarni na aure, sannan ta zo da sharaɗi guda uku. Umarnin aure shine da Allah ta'ala ce fankihu. Fankihu ɗin nan kun ga umarni ne ku aura daga me? Waɗannan mata da aka yi mana bayani. Wannan shine umarni. Sannan sharaɗi da ta zo da shi shine sharaɗin farko, sai ce ma ɗaba lakum. Ɗaba ɗin nan kalma ce wadda takan ɗauki ma'anoni, amma daga cikin ma'anonin da ake malamai suke bayarwa shine ma'anarta abin da ranka ya so, ma'ana kuka so, abin da ya maka daɗi kana son shi, to sai ka aura daga mata. Wannan sharaɗi ne. Shi yasa malamai suka ce aure ana gina shi akan so ne. Duk auren da za a gina shi akan ba soyayya ba, to gaskiya an yi kuskure, ma'ana akwai za a samu tarin matsaloli a ciki. Dan daga sharaɗin aure shine a samu soyayya. A zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an sha raba aure, manzo Allah ya sha raba aure saboda me? Saboda ba soyayya a cikin sa. To kun ga wannan ya nuna mana ƴan uwa, a yau inda za a ce ga wasu za a yi musu aure, kamar yadda malamai suke tambaya, suke cewa ina result na gwaji da ta gwada ya meye ɗabi'an ɗiyarka, kai meye ɗabi'an yaranka, to a tambayi soyayya, yaya akwai so a tsakani? Na ga malamai ba sa tambayar haka, kuma wannan zamanin ne ya kamata a tambaya ka, saboda in ka duba ma'aurata wanda suka yi aure sama da shekara 30 ko 30 abin da ya sama, waɗannan mutanen za ka same su da haƙurinsu da juriyarsu da ladabinsu ba irin na yau ba ne ba. Domin a yau za ka samu ɗa, ubansa ya nemo masa mata ya ce gata ina so ka aure ta, ya ce kai baba bata mun ba ba. In kuma ka tilasta za a samu aika aika. Shi yasa kuka ga a zamanin yanzu an samu wato barna da yawa akan wannan aure na rashin so. Kaga mata ta kashe miji, ko kwanan nan bai daɗe ba an samu haka, wata ta kashe mijinta saboda ba soyayya a ciki. To da haka sharaɗi daga cikin sharaɗi na aure shine a samu soyayya, a samu ƙaunar juna. In ba a samu ƙaunar juna ba, to ku sani za ku ɗaura auren da za a samu ɓarna a ciki. Dan wallahi duniyar yau da ake tafiya, mutanen cikinta juriyarsu ba ta da yawa, kuma ladabinsu da haƙurinsu ba da yawa. Kwanan nan wata baiwar Allah ta zo ta same ni take cewa ga matsala ya same ta, da Allah in sami iyayenta mu tattauna da su. Ta ce an mata aure tana budurwa, ba ta son mijin, kwata-kwata ba ta son shi. Haka ta yi haƙuri ta zauna da shi mijin ɗin, sai da suka kwashe kusan shekara 22 suna tare da ‘ya'yansu guda tara, banda wanda suka rasu tara, ta aurar da yara biyu. To sai Allah ya kaddara kuma ya rasu, ta dawo, ina ga bazawa, ta dawo bazawara, wato bara ne ya rasu, ina ga bai kai bara ba, tsakanin dai wata 8 ko wata 9 da rasuwan shi. To sai ta samu miji, da ta samu miji sai ta je wajen iyayen ta kai ta ce ga wanda take so kuma za ta aura. To sai iyayen suka ce ai wannan ba mutumin banza ne, saboda haka su ba su amince da shi ba. Ita kuma ta ga kai Abin bai mata ba, aure take so ta yi, tunda dai ga dai ‘'ya'yanta za a kula da su, kuma ya kamata ta yi aure. Su iyayen suka ce a su ba su yarda da ɗabi'ar wannan ba. Sai ta fito ta ce musu, kai, kun mun ina yarinya ba kun aura mun auren ba na so, na haƙura na zauna, ni ba zan yarda ba. Sai ta fita. To shine iyayen suka yi zuciya suka fita harkanta, ita kuma ta yi ta bi ta bi su, abin ya gagara. To shine sai da ta haɗa da wasu ‘'yan manya, ta haɗa da kuma wanda tana ganin za a musu tunatarwa, a je a ba su haƙuri. Yanzu a nan abin da za mu duba shine, ka duba kusan shekara 20 da wani abu tana tare da miji, amma an yi auren ba san shi take ba. Gashi ya rasu ma, amma wancan abin ya motso, ta ce wa iyayen ba kun ga fa wancan ba san shi nake ba kuka aura mu, amma ta haƙura ta zauna da shi a haka saboda mai ladabi. To kun ga in yarinyar yau ce fa, wallahi kana aura to target ɗin mijin za ta yi. Da haka ƴan uwa, gaskiya wannan sharaɗi ne da ya kamata a lura da shi, cewa duk auren da za a yi a tabbata an samu me akwai soyayya. In babu soyayya to sai a san yadda za a yi, domin za a iya samun barna, Allah ya kare. A cikin ayar mun sake samun sharaɗi na biyu. Sharaɗi na biyu shine da ya ba mu adadi na yadda ake ka'ida na aure, shine kar ka haura mata huɗu. Tunda Allah ta'ala da ya ce masna, sai ya ce wasu lasa, sannan ya ce wa ruba. Kun ga wannan ya zo da me sharaɗin adadi. A ka'ida adadi, ko dai ya zan kana da mata biyu, ko ya zan cewa kana da mata uku, ko ya zan kana da mata huɗu. To daga nan ba a ce ka yi biyar ba, ba a ce ka yi shida ba, iya sharaɗin da aka baka kenan. Sai ma aka ce maka in adalci ba za ka yi ba ka tsaya da ɗaya, sai aka mai da kai matakin ɗaya. To a nan abin da za mu duba, wannan shine sharaɗin da aka kawo mana na kar ka haura mata huɗu, kar ka zama ɗan bidda wanda shi ya yi mata 80 da wani abu. To kun ga wannan shi ya saba ma sharaɗin da ya zo a umarnin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayar na yin aure. Kuma da wannan ne ma na ji kwanakin baya wannan wanda ya ce bai yarda da hadisi ba, ɗan ƙur'aniyun ɗin nan, wai shi masussuka, yana magana ya cewa masu ƙaryan hadisi, ya ce ga wani hadisi da ya nuna cewa suna cewa annabi ya ƙaryata alƙur'ani, domin Allah ya yi umarni da a yi aure biyu, uku, huɗu, amma shi annabi ya yi tara, ya yi sama da haka. Kun ga ya saba ma umarnin ƙur'ani. Ya ci gaba da maganganu na iska da sauransu kamar yadda ya saba, yana jefa mutane shubha. To kun ga wannan babu shakka yana ɗaya daga cikin haɗarin da malamai suke ta nunawa, domin shi wanda ya iya baki kuma ya ɗan san wani abu da zai zo ya ɓatar da mutane, ba wahala ya ɓatar da mutane. To amma alhamdulillah, lokacin da ya yi wannan abu akwai malamai da suka maida masa raddi. Dan shi kaga a nan yana nuna cewa manzon Allah ya karya umarnin da Allah ya yi, kuma ya manta matsayi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A Qur'ani akwai wuraren da aka bayyanar da matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba na sauran al'umma gaba gari ba, tunda matsayinsa na annabi manzo ba ɗaya yake da darajarsa da matsayinsa da al'ummarsa, mutanen al'ummarsa ba. To da haka dai mu sani cewa wannan ya zo mana da adadi, ƙa'ida na cewa me a yi biyu ko uku ko huɗu. Wannan ita ce adadin da ya zo mana na sharaɗin. Sannan akwai sharaɗi na uku, shine adalci. Ayan ta zo da cewa a yi adalci. Adalci shine in ka ji tsoron rashin yin adalci tsakanin mata biyu ko uku ko huɗu, aka ce ka tsaya da ɗaya. To ashe misali in ka san kana da mata ɗaya za ka ƙaro ta biyu, ka san ba za ka yi adalci ba, bisa sharaɗi kar ka ƙaro. Dan wallahi in ka ƙaro ka yi rashin adalci za ka samu matsala. Kamar yadda Allah ya yi izina ya ce fala talumu kullal maili ko fatazaruha kal mu'allaqa. Kada ka zama ka karkata dukkan karkata, ka gefen ɗaya ka bar ɗaya, ka bar ta kamar wata bakarariya ba ta da miji. Wannan Allah da kansa yi wannan bayanin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kasance yana da mata biyu, famala ila ihdahuma, sai ya karkata zuwa gurin ɗaya, to da a yawmal qiyamati, zai zo a ranar alqiyama wa shiqquhu ma'il, rabin jikinsa a shanye. Wanda ya nuna kaga yayi zalunci, rabin jikinka ya shanye, tunda dama an baka mata biyu sai ka karkata ka bar ɗaya, to ɗayan ka nakasa ɓangaren ka, eh, ka nakasa kanka. Kamar mutum ne mai cin riba da Allah ta'ala ya bayyana cewa a ranar alkiyama zai tashi menene, kamar wanda aljani ya shafa, eh, mai cin riba. To ka kai kuma ribarka shine wato ka ha'inci matarka ɗaya, sai ka tashi kai ma ɓangare ɗaya a shanye, ka zama shanyayye kenan. Allah ya kare mu. To da haka da ƴan uwa mu sani cewa sharaɗi ka yi adalci, shi yasa in za ka yi adalci auro biyu.
Kuma wannan in ka duba mun samu ƙalubale ga waɗanda suke ‘yan boko. ‘Yan bokon mu za ka same su wasu mutanen adalai ne, amma saboda boko ta shige su ba a so a haura mata biyu. Gashi da mata ɗaya kuma yana da halin da zai ƙara ta zama biyu, ba zai ƙara ba. Eh, su ko matan daman sun fi son haka, har ƙa'ida ake a rubuta a ce kar ka min kishiya ba, ce to shikenan ba matsala. To wannan gaskiya kuskure ne. In Allah ya baka halin adalcin da zaka ƙara mace sama da ɗaya, to wallahi ka ƙara, umarni na Allah. In ko baka yi haka ba, to ma'ana ka ajiye kanka akan mara adalci kenan. Eh, dan kun san zama da mace ɗaya larura ce, ai larura ce, rashin adalcin ne ce aka ce ka tsaya da mace ɗaya. To da haka ƴan uwa mu sani cewa wannan sharaɗi ne na uku da wannan aya ta yi bayani, kuma ya nuna mana cewa ashe aure umarnin Allah ne. To da haka aya ta biyu Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani a cikin suratul Nur da Allah ta'ala yake cewa wa ankihul ayyama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihum Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. Allah ta'ala ce ku aurar da gwagwaran cikin ku marasa aure. Ashe kaga wanda ya aure yau ya fita daga cikin gauro, in yana da mata ya ƙara ne kaga ya ƙara igiya kenan. Misali in kana da mata ka ƙara, da kana da igiya ɗaya yanzu kana da igiya biyu, matsayinka ba ya canja. Ba na mai mata ɗaya ba ne ba. Kun san mai mata ɗaya wani lokacin yakan zo da shi da gauro siffar su ɗaya. Eh, siffar su ɗaya, amma wani in ka ƙara zaka gane cewa ashe ka bambanta ba da gauro, da ka yi nesa da shi kwata-kwata. To da haka dai mu sani cewa daga lokacin da Allah ta'ala ya albarkace ka ka ƙara aure, to lalle ka samu wata daraja, ka ƙara wata daraja. Idan kuma baka da shi kai, to a wannan lokaci ka fita daga cikin sahun gwagware. Shi yasa ma Allah ce ku aurar da gwagwaren cikin ku, sannan ku aurar da salihan bayi maza da mata naku wanda kuke tare da su. Allah ta'ala ce ko da sun kasance wato ba su da arziki, ma'ana ba mawadata ba ne, Allah ce yughnihumullahu min fadli, Allah zai wadata su daga falalarsa. To kun ga a nan ma Allah ne yayi umarni ya ce a aurar. Kun ga aure ibada ne tunda Allah ya yi umarni da kansa. Kuma a cikin wannan aya sai muka samu manufa, wanda daman kamar yadda malaman suka faɗa suka ce ita bauta a samu umarni, a samu sharaɗi, sannan a samu manufa. To a wannan aya sai ta bayyanar da manufa na aure, cewa a aurar da su saboda a cikin me, a cikin auren arziki ne, Allah yakan azurta bayi. Idan kuka yi auren sai Allah ya ɓuɓɓugo muku arziki. Amma ba bayanin nan ba daidai yake da bayanin waɗanda suke kawo kitabun ra'asi na cewa in talauci ya ishe ka ka ƙaro aure. Eh, kun san wani za ce wai in talauci ya ishe ka, in kana da mata kana fama ƙara aure, sai kaga ka samu arziki. Ba wannan bayanin muke akai ba, wannan bayanin ba shi da asali. Abinda Allah yake bayyanawa yana cewa shine lalle marasa wadata idan suka yi aure to Allah zai albarkace su daga falalarsa, zai azurta su. Ko ‘ya'ya ka samu arziki ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin cewa idan ka yi aure ita matar kanta arzikinta za a sanya shi ta ƙarƙashinka, in ka fita za ka riƙa nemowa kuma kana ciyar da ita. Wanda in ka duba za ka ga mutum yana shi kaɗai fa ba shi da mata, ciyar da kansa ma wahala ne. Amma yana da mata in ya fita sai ga bai rasa abin da zai ci ita matar ta ci ba, tun suna su biyu su dawo su uku su dawo su huɗu, kuma kila sana'ar da yake yi ita ɗin kenan, amma hakan ake samu har akai wani matsayin ana mamaki. Shi yasa wata shekara wani bawan Allah yana da mata biyu, ‘ya'ya aƙalla ‘ya'yansa an ce 13, mata biyu ‘ya'ya 13, wanda abin da yake wankin takalmi, yana wankin shoemaker ne. To shine wani lokaci da aka kawo wata magana a jihar Kano, shine a wannan lokacin wannan bawan Allah aka kai ya saki ɗaya matarsa, aka samu cece kuce, wanda a lokacin na san kowa ya san wannan labarin. Wai yaya shi zai je ya auri mata biyu bayan wannan sana'ar yake yi, wannan sana'ar za ta riƙe yi da mata biyu? Eh, har ana challenging nasa akan haka. Wannan fa Allah ne yake azurtawa ƴaƴan. Me yasa da jahiliya aka samu mutanen da suke kashe ƴaƴansu saboda mai talauci? Da musulunci ya zo me ya ce? Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Haka Allah ta'ala ya faɗa, kar ku riƙa kashe ƴaƴanku dan kawai tsoron talauci. Allah ya ce nahnu narzuquhum, mu ne muke azurta su, wa iyyakum, da ku. A wani wuri ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Haka Allah ta'ala ya faɗa. To da haka dai ashe kaga wai cewa kana da mata ɗaya biyu kuma ɗaya sana'ar ka ƙarama, Ba za ka iya ciyar da su ba, waye ce? Sai dai in baka fita nema ba, in ka fita nema Allah zai baka abin da za a samu a ci. Ranan da ba a samu ba kuma, wannan dama rayuwa haka ta gada. Tunda in ka duba hasken rayuwan gaba ɗayanta ma, wanda ya fi kowa daraja da matsayi akan samu kwana 3 a gidansa ba a ɗora tukunya ba, haka hadisi ya nuna mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi ta shan ruwa ana cin dabino a gidansa, kuma ka san cewa duk duniya ba mai matsayinsa. To ashe in an samu kai a halin babu, wannan jarabawa ce. To amma dai mu sani in dai ka fita nema Allah zai baka. To da haka ƴan uwa mu sani cewa ɗaya daga cikin manufa ta aure, shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana ya ce a aurar, ko da sun kasance a hali na talauci, to Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai wadata su daga falalarsa. Sannan a aya ta uku da take nuna mana matsayin bauta, aure cewa shi bauta ne, da Allah Tabaraka wa ta'ala ke bawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labari a cikin suratul Ra'd. Allah ta'ala yake cewa walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa zurriya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce haƙiƙa mun aiko da manzanni kafin kai. Manzannin nan da muka aiko su ba haka kawai muka bar su ba. Allah ta'ala ce mun sanya musu azwaj, mataye da suke tare da su. Shi yasa a tarihi zaka samu kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matansa suka fi huɗu, wani annabin a baya ma an samu matansa sun yawa, suna da yawa. To haka ka'ida Allah yake fifita masu fifiko akan sauran al'umma din. To da haka Allah ya ce mun sanya musu zuriya, ma'ana mataye da ƴaƴaye. To da haka Allah ta'ala ya bayyana a cikin wannan sura dan ya lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna masa cewa ashe ba shi kadai ne aka jarabce shi da mata ba, dan mata jarabawa ne. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin matsayin su, wanda kuma insha Allah a darasin za mu karanta. To da haka ƴan uwa mu sani cewa wannan ita ce aya ta uku da za mu kafa dalili a kanta na cewa aure bautan Allah ne, ibada ne. Idan muka koma hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fito a cikin gida, sai ya zo ya ga masallacinsa matasa. Kamar wannan masallaci, na san duk masallacin ahli sunna zaka samu matasa wanda ba aikin da suke face karatun Alkur'ani, nazari da sauran abubuwa da ya shafi addini. To irin wannan matasan irin su ne ya zo ya samu a masallacinsa sun cika sun yawa, sai ya musu wa'azi. Yace da su: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'atu falyatazawwaj fa innahu agarru ala basarihi wa hasanu lil farj. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku taron matasa, wanda wannan wanda ya rawaito hadisin ɗaya ne daga cikin matasa, Abdullahi bin Mas'ud. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku taron matasa, duk wanda yake da iko, ya sami iko a cikin ku, to yayi aure. Eh, kayi aure, domin yin auren, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana sa a kame gani, idanka da kake gani zai kame maka shi, sannan kuma zai kiyaye maka farjinka. Eh, yin aure yakan sa ya kiyaye maka wato ganinka da kuma farjinka. Domin akwai wani hadisi wanda al-Imam Muslim ya fitar da shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su mata suna tafiya ne a cikin sura ta shedan, kuma suna juya ne su koma a sura ta shedan. Sai ya ce idan ɗayanku ya ga wata mata da ta burge shi ta bashi sha'awa, to maza ya tafi zuwa ga iyalinsa, ahalinsa, ya je, domin hakan shine zai nutsar da ransa, ma'ana shine zai samun masa abin da yake na buƙata. Kun san tunda yanzu Allah ya kawo mu zamani wanda wannan zamanin shi yafi hadari da wancan zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin hadisin a cikin sa. A wancan lokacin ba mata nisa'un kasiyatin abiyat. Yanzu duk ustazancin ka dole in ka dai zaka yawo a gari sai idan ka ya haɗu akan matan da zaka ce subhanallah, a'udhu billah, ka fara wato kana neman tsari. Saboda za ga wasu matan sun yi wani adon da ka gansu waɗannan kawai sun ɗauki siffa ta yan wuta. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dama a ƙarshen zamani za a samu wasu mata ga su da tufafi amma tsirara suke. Eh, kuma zamanin kenan da muke cikin sa. Za ga mace ta tsuke jiki, tufafin kanta ba wai ya suturta komai nata kana gani. Sannan tana tafiya tana jujjuyawa saboda mai ta ɗauki hankali, tana magana ma na ɗaukan hankali. Wanda wallahi wannan zamani shine mafi haɗari daga cikin abin da ya gabata a baya, cewa mata ga halin da suke ciki. Kuma irin wannan mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ƙanshin aljanna ba za su ji ba. To da haka ya iyaye mata, lalle ku ɗauki mataki na tsare ‘'ya'yanku.
Domin yana ɗaya daga cikin contribution da su iyaye mata suke bawa yara mata cewa ado, duk abin da kin gani ki saya na yarinya ki kawo mata, kina mata ado da abin da ya dace da abin da bai dace ba. To ita in ta saba da kanta za ta sayo ko ta sa wani ya saya mata abin da bai dace ta yi ba. To da haka ya kamata mu kiyaye wannan. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle aure yakan kare idanu. Wato idan idan ka ya gane maka wani abin da baka so gani ba, sai sha'awanka ta tashi, to garzaya gida tunda kana da mata, shikenan sai ka je ka biya buƙata. Kuma mu sani cewa a ƙarƙashin wannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa dan ya nuna matsayin miji akan mata. Yace mata baya dacewa ta ɗauki azumi na nafila sai tare da izinin mijinta. He ta nemi izini, domin zai iya yiwa irin wannan hadisin da muka kawo ya faru. Mata ta ɗauki azumi, miji bai sani ba, shi kuma can idansa ya hango mar wani abin da wani lamari ya tashi, sai ya garzayo gida ya samu mata tana azumi. Ya ga gani? Ai lamari ya canja. To ko ya sa ta karya, kaga wannan ita da ta ja ba wani matsala ba. Eh, dole sai ta nemi izinin sa, dole, in dai azumin nafila ne ba azumin wajibi ba. To da haka ƴan uwa mu sani cewa lalle na ɗaya daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, aure yakan kawarwa ɗan adam ya kare masa idansa da kuma farjinsa. Sannan a cikin ruwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bai sami iko ba to yana umartarsa ko yana horon shi da yin azumi. To kun ga wannan yin azumin shine ya nuna mana wancan dalili da Allah ta'ala ya ce au ma malakat aymanukum, ko abin da damar ku ta mallaka. Domin in baka da kuyanga, ba zamanin kuyanga ba ne, shikenan sai ka dinga azumi. Kana Ustaz baka da mata, shikenan ka riƙa azumin Litinin, Alamis, azumin ila na Annabi Dawud kana yi, sai ya rage maka sha'awa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma kana ci kana koshi kana Ustaz, kuma kana kila kana zama ma majalisar kan hanya. To ana nan ana nan wata rana kawai shikenan sai ka samu shedan ya maka wata huɗu ba, kawai sai a ganka ka fara magana kana karya murya. Kila in ka zo islamiyyar ka, ka zo da wannan abin tsikara a jikinka, shikenan sai ka fara maganganu da matan da suke islamiyyar ka, sai a samu matsala. To gaskiya yin aure kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da matasa, ya ce ya ku matasa ku yi aure, shi ya fi alkhairi. Kana da damar yin aure ka yi aure. Kar ka biye ma son zuciya kawai na cewa ba za ka yi aure ba sai ka yi mai, sai ka yi gida, sai ka yi kaza. A'a, in dai Allah ya hore maka kana da damar da zaka ciyar da iyalin, to shikenan ya auren. Shi arziki Allah yakan bayar da shi a duk halin da Allah ya ga dama. Zaka samu wani fa wallahi yana da mata biyu zuwa uku, a gidan haya yake da matan nasa, amma za a waye gari yayi gidan kansa har Allah ya haɓaka shi da arziki. Nawa nawa ya faru haka. To da haka da ƴan uwa mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da yin aure kamar yadda Allah ta'ala yayi umarni, haka manzon Allah ya kwadaitar da aure. Har ma a wata ruwaya wanda al-Imam Muslim da Imam Bukhari da Muslim suka fitar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an-nikahu an sunnati, faman ragiba an sunnati faqad raghiba anni. Haka a wata ruwaya haka ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aure sunnarsa ce, duk wanda ya ki sunnarsa to baya tare da shi, bana baya tare da shi. Yana ɗaya daga cikin wato wani sahabinsa da ya ƙi aure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da shi, ya nuna masa, ya kuɓutar da shi daga sharrin wato rashin zama da aure. Shi yasa wallahi matasa ku yi aure, aure yana da ni'ima. Shi yasa lalle mu sani cewa wannan shine mataki na mu fahimci aure ibada ne, bautan Allah ne. Allah ya yi umarni, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da yin aure. Sannan idan muka koma mataki na biyu, a mataki na biyu za mu fahimci aure yana da wasu mai ladubba, yana da wasu adab waɗanda ake so a same su, wanda in za ka yi aure za ka same su. Waɗannan ladubban wallahi in baka same su ba za ka iya samun matsala a cikin aurenka. Daga cikin ladabi na farko shine duk mutumin da ya tashi yin aure, ya kai Ustaz, ya kai bawan Allah, in ka tashi yin aure wallahi ka nemi mata ta gari. Na ɗaya daga cikin ladabin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yace wannan kuma haƙƙi ne, malamai suka ce haƙƙi ne na me, na ɗa akan mahaifinsa. Kar ka je ka auro kowace irin mace kawai wadda ta burge ka ta baka sha'awa, wata rana kuka za ta saka dan ta burge ka saboda kyanta, saboda meye nata, kana kawo ta gida, in ta diga bullo maka da wasu abubuwa nata, shikenan sai ka ji abin ya riga ya ishe ka. To lalle ƴan uwa, wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani a hadisin al-Imam Tirmidhi, yake cewa mutane labari yake bayarwa, Yake cewa tinkahul mar'atu bi arba'in, mutane suna auren mata dan abu huɗu. Wato labari yake bayarwa yadda mutane suke auren mata dan abu huɗu. Yace bimaliha wa jamadiha wa maliha wa nasabiha, ko wa diniha, kai wa diniha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane na auren mata wata dan me? Dan dukiyarta. Limaliha, saboda dukiyarta. Wani zai ga mace kawai, ai tana da kuɗi, tana da kaza, ya aure ta. Wani kuma zai auri mace saboda me? Saboda tana da wato kyau, kyakkyawa ce. Kila wani yana son doguwa, wani gajera yake so. Ka san kowanne mutum da irin choice nasa a cikin zuciya, shi yana so kalar mutum da yake so. Wani bawan Allah yana nan wanda shi a ɗabi'arsa ya auri mata huɗu. Idan ya ga wata ta yi masa kawai, sai ya zo ya samu ta gida, sai ya ga wata sai ya ce to ya saki wannan. Kawai zai nemi jafa'i ya sake ta, sai ya je ya kawo watan da ya gani. Haka yake yi. Har wata rana ya zame masa ƙaya, matan huɗu kowace ta kisa kuwa. Ma'ana ƴan uwan shi na jini suka ce wallahi duk matar da ka saki a cikin matanka, tunda mun san ɗabi'unka, za mu tare mu maka dukan tsaya. Eh, haka suka gaya masa, saboda sun gane cewa in ya hango wata a waje kawai shikenan, sai ya zo ya neme ki da rikici, da kin bara masa to magana ya kare. Sai ya ce ki tafi gidanku, sai ya sallame ki kawai. Ba za a kai wani lokaci ba sai ki ga ya kawo wata. Eh, haka yake yi. To da suka fahimce yi, suka bashi wannan golin din. To karke da ya mata biyar, sai da ya mata biyar. Ya je kawai ya hango wata ta yi, ga kuma wannan laruran, ya san ya ce ya saki wata a ciki zai zame man damuwa da yan uwan shi. Kawai sai kama mata haya a wani wuri, kawai ya zauna da ita, yana da mata biyar. To a haka da yan uwan suka ji bai tsira ba, da yan uwan suka samu labari bai tsira ba. To akwai mutane masu wannan ɗabi'a din. Haka kawai shi kawai duk macen da ya ganta shikenan sai ta bayi sha'awa. Kuma wasu da yawa daga cikin irin wannan sha'awa ce ta ido, babu sha'awa ta gamsarwa. Zaka samu matan a gidan, ai musulunci akwai hikima a cikinsa. Duk mutumin da ya auri mata ɗaya, biyu, uku, huɗu, kai ko ayu ne shi sun ishe shi. Wallahi a ce kai ayu ne sarkin kwanciya, wallahi sun ishe ka. In kuma kana fita ka tafi wani wuri, to daman shedani ne kai, eh, asali shedan ne. To ko kullum misali kana yin kwana biyu biyu ne, ka wannan ɗakin wannan kwana biyu, wannan kwana biyu, wannan kwana biyu, ai kai kaga ba lokacin hutu, ba lokacin hutu. Amma wallahi wasu saboda shedan ya shige su, zaka same su suna da mata sama da biyu ko mata biyu, amma kana ganin su suna iskanci a wani gefe gefe. Kwanakin baya haka wani wallahi da mutuncinsa ana ganin sa idan jama'a, ya je kwanta da wata, aka kama shi, aka zo ana mar bulala, kuma ana cewa matansa uku fa. Tace to kaga wani sakare, kaga wani sakare. To wallahi wannan illa ce yan uwa. Allah, musulunci akwai hikima a cikinsa. Asali ma daman daga cikin manufar da za mu zo mu yi bayani shine dan a daina zina. Zina haramun ce, shi yasa Allah ya halatta yin aure. To da haka ƴan uwa mu sani cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana cewa lalle aure sunnarsa ce, kuma duk wanda ya ki sunnarsa baya tare da shi. To saboda haka matasa mu sani cewa idan ka ga mace kana sha'awarta, ma'ana kana son ta da aure, to sai ka bi ka'ida ta musulunci, sai ka je ka nemi aurenta in kana da hali. In kuma baka da hali, sai ka bi wannan matakin da wato malaman musulunci suka yi bayani. To da haka dai ƴan uwa mu sani wannan gaba ta biyu ita ce gaba mu sani cewa na ladabi. Idan ka tashi yin aure, ka nemo mata wadda take mai addini. Shi yasa a nan hadisin da muke karantawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu suna auren mace saboda mai kyawu. To sai ya ce wasu kuma suna auren mace saboda me? Suna aurenta saboda nasabarta, yar babban gida ce. Eh, wani in ya ganta ai gidansu kaza ne, ba wai tarbiyya yake dubawa ba. Kawai shi dai a'a, gidan ai babanta shahararren mai kuɗi ne, babanta kuwana ne, sai ya je ya auro. To in ya auro, kaga wala Allah babu tarbiyya a wannan gida, an samu matsala. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu saboda nasaba, sannan ya ce wasu kuma suna auren mace saboda mai addininta, wasu dan addini suke aurenta. To a nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka zaɓi, ya ce wannan shine the best solution da ya kamata in ka tashi yin aure. Sai ya ce alaika bi zati din. Eh, yana kwadaite da kai ga ma'abociya addini, domin waɗannan abubuwan da ake aure saboda su ba duk masu karewa ne, duk masu karewa ne. Kyau zai iya karewa. Nawa nawa ne za a ga mace kila ma ta yi kwaskwarima ne, wallahi wata kana ganin ta a fili, kila in kana da mata a gida ta fita, ita ma inda za ta cancare ta callare sai kaga ta fi wannan da ka ganta nan. Amma saboda kawai an samu wani yanayi, matayen mu su san irin wannan abubuwan ba, Sai kaga kawai kina nan a gida kullun cikin datti, wata kuma a waje kullun wanka, wanka da safe, na yamma, na rana, duka tana yi, ke kuma kina nan ba kya komai ba. Wasu kuma matsalar an samu daga mazajen ne, ba sa musu wannan abubuwan, an samu matsala a haka. To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina gargaɗin ku ko ina horon ku, ina muku umarni da cewa ma'abociya addini ta bi, domin za ta faranta maka rai. Ita ma'abociya addini ko rai ka ɓata mata tana tuna addinin ne, ma'ana za ta kawo wa kanta nutsuwa da san cewa aure fa ibada ne. Duk abin da yanzu misali yan uwa, in ka auri ma'abociya addini wadda ta fahimci addini, sai ka yi tafiya, kana yin tafiya daga gidansu sai aka aiko mata damuwa, wallahi za ta samu nutsuwa ne, dole sai ta nemi izininka. Yanzu da yawa matanmu suna fita ba da izininmu ba, saboda me? Ba su fahimci addini ba. Ga kuma wannan dalili da muka ji, asar da muka sani cewa na mata an aika mata cewa babanta ba shi da lafiya, ta ce mijinta baya nan, a je a faɗa in ya dawo za ta zo. Ƙarke saƙo na biyu aka ce mata ya rasu, menene, baban nata ya rasu. To nan ma bai dawo ba, sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta yi wannan addu'a, ta ce to aje in ya zo za ta gaya mishi ta zo ta yi ta'aziyya. Yanzu dan Allah matanmu ne yau za su iya yin haka? Wallahi wata ko rashin lafiyar ne ana zuwa za ga ta fita da gudu ne ta tafi. Ka yadda ko baka yadda ba? Kwanan nan wani bawan Allah yana tafiya sai hangi matarsa a wani unguwa, yayi gaba ya dawo ya ce ai wannan wance ce. Sai mamaki ya kama shi. Shine ya zo ya ce to wai shi ya zai yi? Ya ce to ya za ka yi? Ai ɗabi'ar kenan, in ba kawai za ka ɗauki mataki ne jajirtacce ka jajirce ba, hakan ya yi ta faruwa kenan. Amma in ka jajirce aka yi sama aka yi ƙasa, shikenan ka rufe ƙofa. Eh, in kuma ba za a iya zama ba sai a ƙara gaba, dan ma'abociya addini ita ne tafi maka alkhairi. To da haka dai ƴan uwa mu sani cewa wallahi in mun tashi aure mu nemi ma'abociya addini. Shi yasa malamai suka ce lalle in ka tashi aure a matsayinka na Ahlus sunna, a matsayinka na musulmi, ka nemi wadda take ma'abociya addini, domin gyara ne ga mai abin zuri'ar da zaka bubbugar da ita. In kuma baka yi haka ba sai ka samu matsala, ya ita samu gashi nan kana ta ƙoƙarin a 'ya'yanka suna bata maka tarbiyyarsu. Wannan Allah ya kare mu. To da haka abu na biyu daga ciki kuma abin da za mu fahimta na adab na aure shine, bayan ka nemo ma'abociya addini wadda take lalle ta san kare haƙƙin miji, ta san kare abubuwa na zamantakewar aure, to sai ka tafi mataki na biyu bayan auren. Akwai ladubba wanda malamai sukan kawo, wanda kuma ya tabbata a sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda wannan ango kila yau ne daren farko a wurinsa. To tunda daren farko ne, to akwai gabatarwa da za ka yi kanka ga amarya, wanda yana ɗaya daga cikin nemawa shi aurenka albarka. Wanda gabatar wannan shine malamai suna kawo ta cewa lokacin da ka zo ɗakin amarya, za ka zo ne da ɗan wani abu, ba za ka zo ne empty ba. Eh, ba za ka zo ne empty ba, za ka zo ne da ko dai kaza ko dai wani abu, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da madara. To kuma wannan an baka sample ne na cewa tunda rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam madubi ce, dan shi rayuwarsa fitila ce, duk abin da aka gani ya aikata wanda musulunci ya nuna cewa ba kususiya ba ne, domin ai abin da ya aikata in ba kususiya ba ne ka aikata, wannan addini ne. Eh, amma akwai abin wanda nashi ne na karan kansa, wannan ba a ce ka yi ba. To da haka a babin zuwa da madara, kai ma ka zo da madara. Idan ka zo da madara ko ka zo da nama ko kazar ne gaba ɗaya ka zo da ita, domin me? Za ka zo welcoming ma amarya ta zo. A wannan lokacin sai ka gabatar mata. Amma malamai suka ce a wannan babin za a zo a gabatar da arwala a yi sallah, kamar yadda ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan an yi haka sai kuma ka zo ka kama kanta ko ƙeyanta nan, sai ka dafa kai mata addu'ar ango da amarya. Ma'ana addu'a ce wadda ake buƙata tsakanin ango da amarya, wanda angon yake yi ita matar ba za ta yi ba. Dan wasu sukan ce to shi zai yi, ita ba wani addu'a, ai addu'ar tasu ce gaba ɗaya. Eh, shi yasa in ka zo ka kama ta, Allahumma inni as'aluka ko khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Wannan shine addu'an da zaka yi. Wani bawan Allah ya ce da ya auro mata ya kawo ta, kawai da ya ɗora hannu ya mata haka, shi zai buga sunna, kawai da ya kama addu'a ta ce kai, daga zuwa na zaka min asiri? Haka nace masa, daga zuwa na kawai zaka min asiri? Irin hudubar da aka yi mata kenan, aka ce karki yadda da kin san maza ka, akwai mata masu irin wannan ai. Za a zo a yi ta miki famfo, a yi ta karki bashi yadda kawai ba.
Kar kaza kaza, kin san mazajen nan suna mallake mata su juya ki yadda suka ga dama. To shine kawai yana ɗora hannu, tace ta buge hannun, tace kai, tun daren yau kawai shine zaka min asiri, wai zaka tsafuce ni. To wannan gaskiya kuskure ne, rahin sanin addini ne. To da haka ƴan uwa, sai a kama kanta, sai a mata wannan addu'ar da muka faɗa. Kun ga ka ce Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Allah ina roƙonka alkhairinta, wa khaira ma jabaltaha alaihi, da kuma alkhairin da aka samar da ita domin sa. Ma'ana duk mutumin da ka sani dan adam yana da alkhairin sa wanda Ubangiji subhanahu wataala yake zartan masa zuwa gare shi, da kuma wanda aka halicce shi da shi. To da haka sai ka roƙi wannan alkhairin nata, sannan ka ce ya Allah ina neman tsarinka, ka kare ni daga sharrinta da sharrin da aka gina ta dan shi, dan akwai sharrin da aka bubbuge ta da shi. To da haka sai kake neman tsari Allah ya kare ka. Yanzu dan Allah nan ba ka samu kayi shimfiɗa mai kyau ba? Idan Allah ya karɓi wannan addu'ar, sai ka ga tsakaninka da ita ba za a samu zuri'a lalatacciya ba. To da haka angwaye, wallahi duk wanda yake ango ne yayi ƙoƙari yayi wannan addu'ar, sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na gaba shine lokacin da aka gabatar da ‘yan ciye-ciyen da za a yi na jin daɗi na tsakanin amarya da ango. To a nan babin za a kai matakin me matakin in za a sadu, dan ana wasa da ɗan sauransu. Ba a zuwa wa mace amarya kawai shikenan kawai kai daman ka cika katin batsa. Kun san yanzu auren da ake zamanin yanzu ba akwai matsala da yawa. Idan yarinya za a mata aure, za a cika ta da me? Za a cika ta da maganinnika. A yi ta ba ta shaye-shaye ta sha, saboda wai in kin jefa, kin san mazajen nan su ma shiri suke yi ba. To kai in ka kwanta kai kaza kaza, kila kana ganin mace ta zo, sai a samu damuwa. Azumin bara wancan wani yaro ya taba min magana, ya ce wallahi malam na yi aure, kuma da azumi mata na zo gida ta ce wai sam sai na kwanta da ita. Eh, ta ci kwalarsa kawai, wai ita ba zai fita ba gaskiya sai an sadu. Yana azumi. Na ce to ya aka yi? Sai ce ai to malam ai abin ya faru. Ya faru da azumi fa. To kun ga wannan me ya faru? Saboda akwai matayen da ake jika su. Kafin za su zo gidan aure kaga an ba su wani haɗi su zo suna sha. Haka ko a social media ka duba ana irin wannan tallar na iskancin na abubuwan nan. Wannan kaga ai bai dace ai haka ba. Ya kamata in za a shirya sun, bai kamata ana nuna mutane ba. Eh, bai kamata ana nuna, ai kowa ya san hakan din. To amma dai mu sani ƴan uwa, kar ya fusge ka zuwa ga mai ka aikata fasadi, abubuwan da zai kawo maka matsala. Allah ya shiryar da mu. To da haka ƴan uwa, malam lokacin yayi ne? Saura minti 2. To da haka ma'aurata mu sani cewa idan ka auri mata, wato ka yi wannan addu'a lokacin da ka zo yayin saduwa da ita. Idan ka zo yin saduwa, in an ɗan yi wasa, a ɗan yi wasanni tukunna, sannan in aka sadu, in za a sadu sai a yi addu'a. Bismillah, Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytani ma razaqtana. Ya Allah, ka ce da sunan Allah nake farawa, dan bismillah za ka yi da farko. Sannan ka ce, ya Allah, ina roƙonka ka kare mu daga shaiɗani, sannan ka kare mu abin da za ka azurta mu da shi daga shaiɗani. Ma'ana ku a karan kanka tsakanin amarya da ango ko tsakanin mata da miji, ka nemi tsarin Allah, Allah ya kare ku daga shaiɗani, sannan ya kare abin da zai azurta ku da shi daga shaiɗani. To dan Allah a wannan matsayin idan aka samu ɗa, ai kaga in Allah ya karɓa addu'a shikenan magana ta kare. Sai kaga ɗanka ya zo ya zama mai tarbiyya, wanda kawai yana samun fitira, Allah yana ɗora shi akan shirya. To da haka ƴan uwa, wannan addu'ar kar mu sakaci da ita. Wallahi mu rinƙa yi duk lokacin da ka zo za ka yi jima'i da iyalanka, to wannan an halatta maka, sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To da haka ƴan uwa mu sani cewa wannan ita ce gaba ta biyu, amma da akwai gaba ta uku, ga malam ya zo, ban sani ba ko malami na gaba insha Allah in ya zo zai ɗora. Abinda na faɗa daidai Allah ya tara mu a cikin lada, na kuskure kuma Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.